Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Har yanzu dai 20 ga watan Zulka'ada shekara ta 1434, mun ƙara zuwa domin ci gaba da wannan darasin namu mai taken guzurin amare da 'yan mata, inda za mu ci gaba akan maganan adamul hibra, rashin sanin a yadda ake saduwa. Shi ma ya kana kawo matsala. Mace in ta zama bata waye ba ta wajen saduwa da miji, to akwai matsala. Kuma wallahi ina rantsewa, yawa yawan matsalolin da yake faruwa tsakanin mace da miji, wanda mutane sai su dinga cewa mace da miji ai asirinsu sai Allah, mace da miji kaza kaza, ba a shiga tsakaninsu, ba a jin asirinsu, duk ƙarya ne. Babban asirin da yake tsakanin mace da miji shine wannan: idan namiji baya samu ya koshi da matarsa, ba ta nuna masa irin abubuwa masu daɗi a makwanci, to duk yadda take mijin zai ƙi ta, duk yadda take zai dinga jin haushinta, duk yadda take matsala zai shiga. Shi yasa kullum shawara na ga mata su yi ƙoƙari su waye. Shi yasa ma abin da yasa na rufe ido nake son in ga na farkar da mata da 'yan mata da wanda suke gidan mazaje da wanda sabon shiga da wanda nan gaba za su shiga, duk in farkar da su ga irin wayannan abubuwan da na sani game da rayuwa tsakanin mace da miji, domin su yi amfani da shi rayuwarsu yi daɗi. Idan ba haka ba, wallahi duk yadda kike sai ki rasa kan yadda za ki samo bakin zaren matsalan da yake tafiya tsakaninki da mijinki. Ki yi dukkan abin da za ki yi a duniya, ki yi dukkan biyayyan da za ki yi, ki yi dukkan kirkin da za ki yi, idan ya zama ba ki da wayewa ta wajen saduwa, ba kya biya masa buƙata, wallahi ba za ku yi zaman lafiya da mijinki ba. Ya kamata ki gane. Malam ya ce adamul khibra, rashin wayewa ta wajen saduwa. Wa kada tu'anil mar'atu min adami hibrati zawjiha aljinsiya. Wata matan ma tana jin haushi, tana ji a jikinta idan mijinta ya zama bashi da wayewan saduwa. Haka wani mijin ma kamar dabba, shi kawai in ya ji buƙata kawai dai ya zo ya ware kafan matarsa ya shiga ya biya bukatansa ya fita, in ba haka ba ba abin da ya sani. To mata suna jin haushin irin wannan. Haka matan da ita in mijinta ya zo ya hau kansa kawai tana kallonsa dai haka ya gama shirmensa ya sauka, wannan ma maza suna jin haushinta. Sai malam ya ce fa alaiha fi tilkal hala an takuma hiya bi iksabil hibra. In ta ga mijinta ba shi da wayewa ta wajen saduwa, ita kuma wayayya ce, tana so kuma a dinga wasa da ita, a yi wasa da nononta, a yi wasa da duwawunta, a yi wasa da gabanta, a yi mata kisa-kisai, a yi rayuwa da ita kala-kala, a kwanta da ita a tsaye, a zaune, a jingine, a rigingine, duk tana so. To ta yi ƙoƙari ta koya wa mijinta irin wannan. Malam ya ce an tariki musharakati halahu, ta hanyar da za ta yi tarayya da shi fil amaliyatil jinsiya, a lokacin saduwa. Wata ta dalla bidauril akbar, ita ta yi ƙoƙari ta ɗauki babban kaso ta wajen yadda za ta yi ta ji daɗin rayuwanta fiha. Wata sarihuhu bima yumkinuha, kuma ta gaya masa frankly abin da take so. Wai ni me yasa ka in mun kwanta da kai baka min wasa? Wai me yasa abin da sauran mata maza suke yi ya kamata kai kai kaza? Ba mamaki wata ran ta faɗi haka zai fahimci wani abu. To sai ta yi ƙoƙari, ni fa ina so ka dinga taɓa min kan nono, ina jin daɗi. Ni fa ya kamata ka dinga wasa da gabana, ina jin daɗi. Ya kamata ka kama ni. Wata ma hakan ba za ta iya faɗa ba saboda kunya ko wani abu. To ya za ta yi? Sai ta yi nuna masa, sai ta yi masa hannunka mai sanda, ta dinga kai ɗan nonon nata kusa da shi haka ko kusa da hannunsa don ya taɓa, ko kuma ta ɗauko hannunsa da hankali ta kawo kan nononta. Wannan ta yi masa me? Ka taɓa nan.